Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Soyayya da shaƙuwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan mu sake kasancewa da ku a cikin shirin soyayya da shaƙuwa na tashar White Blood Multimedia. Tashar da ta amsa sunanta mai farin jini. Sunana Aisha Shehu Kabara, wadda har kullum ni ce zan dinga kawo muku shirin na soyayya da shaƙuwa, wanda masu salon iya magana kan ce rabuwa babu daɗi.
Damuwarki ba ni santa ko da yaushe in zaki yau tunani. Sannan farin ciki na baya wuce da na gamma ga ki gani.
Shirin soyayya da shakuwa shiri ne da yake kawo muku yadda za ku ƙara danƙon soyayya tsakanin ku da masu son ku.
Kuka nake sakawa duk sanda na tuna mutuwa tana rabawa dai ta razani.
Sai yanzu na tuna da wata tambaya da kai mu, wai in faɗa maka irin son da nake yi maka. Na daɗe ina tunanin tambayar, sai dai kuma har kullum yadda nake kwatantawa son da nake yi maka da wanda kake yi min. Ni na san son da nake yi maka shine guda, yayin da wanda kake yi min shi kuma zai zama tamkar gyara. Kaga kuwan aka kwatanta kashi da gyara, abin ba zai taɓa zuwa daidai ba. Ina son ka so mara misaltuwa. Duk numfashin da zan yi ina yin sa ne tare da soyayyarka. Soyayyarka ta zama kamar jini ce a gare ni. Kaga kuwa idan jini baya gudana a jikin mutum, ba yadda za a yi mutum ya rayu, ko kwa ya rayu zai rayu ne a cikin wahala. Ina son farin cikinka fiye da nawa. Da na san yadda zan yi in shawara da damuwa kar ta ziyarce ka duk lokacin da wani abu ya tunkaro ka na damuwa ya zo ni ya same ni, da zan yi shawara da ita. Ina son ka rayu cikin farin ciki fiye da yadda zan rayu. Ina son ka rayu cikin kulawa. Ina son ka rayu cikin jin daɗi. Ina son kuma ka rayu cikin ƙoshin lafiya. Da a ce mun kana ciwon kai ko wani abin yana damun ka, gwara ni ya same ni. Ko ka san me yasa nake adawa da sauro? Tun ran da ka ce min ya cije ka, sai na ji na ƙara tsintar kaina a cikin ƙiyayyar da nake masa fiye da wacce nake yi masa. Saboda me zai taɓa min kai har ya sanadiyar da zai saka cikin damuwa? Ba ni da burin da ya wuce a ce yau gani ga ka, ina rayuwa da kai, ina shaƙan numfashin da kake fitarwa. Ba abin da yake faranta min sama da in ganka a cikin farin ciki. Da ina da iko, da ba zan dinga bari kana bari na daidai da sakan ɗaya ba. Zan so a ce duk lokacin da zan buɗe ido ko duk juyin da zan yi, in kasance tare da kai. Idan ina jin yunwa, in ina tare da kai, tana kaucewa. Ina kasantar kaina a yanayin da ba zan iya kwatanta maka shi ba. Matsawar ina tare da kai, ina kasancewa cikin ƙoshin lafiya da farin ciki da walwala. Babu wani abu da zai ɓata min matsawar ina tare da kai, sai dai in na ga za a taɓa min kai ko a taɓa min mutuncinka. Wannan shi ne kaɗai abin da zai ɓata min matsawar ina tare da kai.
Kasance ko yaushe muna a tare.
Ina da haƙuri, amma ba ni da haƙuri akan soyayyarka. Ina da juriya yayin da juriyata ta zama tarihi a kanka. Ina riƙe abu, amma ba na iya riƙe soyayyarka. Duk lokacin da na ganka, sai na bayyana maka irin son da nake yi maka. Ba zan iya sarrafa kaina ba da zarar na ganka na zama mara wayo, saboda soyayyarka tana gudana a jikina a koda yaushe. Rayuwata na kasance ina roƙon Allah ya yi min alfarma ɗaya a rayuwata ta duniya, shine ya raya ni da kai, saboda na san ba za ka sa ni kuka ba, ba za ka sa ni damuwa ba. Na san kai za ka zame min komai, kai za ka zama uwa, uba, dangi, ɗa, masoyi. Na san duk abin da ya tunkaro ni na daɗi ko na rashin sa, kai ne mutumin farko da za ka fara rungumarsa, kuma kai ne mutumin da kake yi min uzuri a rayuwata. To yaya ba zan so ka ba?
Ka ga batun ka ce ma in gaya maka yadda nake son ka bai tashi ba. Da yadda zan kwatanta maka yadda nake son ka ba zai misalta ba. Na yadda da kai fiye da yadda na yadda da kaina. Wasu lokutan bana ba da shaida akan kaina, amma kai ina shaidar ka. Shi yasa saboda yadda da ne da kai, duk inda za ka shiga ko da duk wacce za ka rayu, na san ba za ka taɓa cin amana ta ba. Ba na jin koɗar. Shi yasa nake cewa ma ni, ko da ke dai ba zan ce komai ba, amma zan iya ba wa mace ajiyarka in tafiya ta, in zan shekara in dawo, na san zan karɓe ka yadda na barka. Na san ba za ka kwatanta soyayya ta da ta wata ƴa mace ba. Shi yasa ina kishin ka, amma ba na yi maka ƙazamin kishin da wasu daga cikin mata suke yi a yanzu, saboda na yarda da kai, ina son ka fiye da tunanin mai tunani.
Tunani ya tsaya akan kitawa.
Ko ka san me yake faruwa? Lokuta da dama nakan yi kuka. Na san hankalinka zai tashi. Ba wai kuka na damuwa ba, a kuka kawai da farin ciki, saboda kasancewa ta na samu kamar ka. Na sani alfarma ce Allah ya mun, ba yin kaina ba ne ba. Da ba za ka kula kamar ni ba. Ɗan gayu mai kyau, ga aji, iya wanka, saboda duk lokacin da aka ce ka yi wankan nan, ba magana. Zan saka a gaba ne kawai ne ta kallo ni na ƙoshi. Abu ɗaya ne zai sa ni tashi in ɗora girki, saboda ina tunanin ba zan barka da yunwa ba. Shi ne kawai, amma ban da haka ni in na kalle ka ma ya wadatar min, na ƙoshi. Kai namiji ne mai tsada a cikin mazan ma ba kowa ba. Ina da yaƙinin cewar ina da miji na tserewa sa'a. Ni ne sa'ar masoyi. Ni na sani zan kasance da soyayyarka har ranar da za a ce babu ni. Kuma ina roƙon Allah akan cewar Allah ya sa ba za ka riga ni barin duniyan nan ba, saboda zan rayu a cikin kunci. Zan so a ce ranar da za a ce za ka tafi, za mu tafi tare ne, shine kaɗai kwanciyar hankali ne. In dai aka ce ka tafi ka bar ni, zan kasance a cikin rayuwar da ba zan taɓa yin farin ciki ba. Zan rayu a cikin kunci da tashin hankali.
Ya kasance ko yaushe muna a tare.
Zan kasance ko yaushe muna a tare.
Masu sauraron mu, iya abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin Soyayya da Shakuwa na wannan rana. Ku kasance da mu domin jin wani sabon shirin ta tashar White Blood Multimedia, tasha mai farin jini. Mu kasance cikin farin ciki.
Rayuwa tana yi min daɗi idan na ganki a kusa da ni farin duba. Ban bata lokaci na ba, ya kasance naki ne kawai ki yo duba. Ke ce zane yi wa soyayya.